Don haka dole ka rabu da ita ko kuma a fara lissafa ka a cikin mutanen da suka rasa a daransu na farko. Ka gani? Ka gani ko? To wannan kukan na munafurci ne da baƙin cikin na tona mata asiri. Tunda ita burinta ne ta raba mutum da rayuwarsa. Saboda haka duk wanda ya zo gare ta sai na gaya mai gaskiya.
Inna, ina ganin fa wannan bai dace ba. Ita fa ya take a gurinki, kamar yadda ke ma uwa ce a gurinta.
Zainabu ba 'yata ba ce kuma ba za ta taɓa zama 'yata ba. Don haka ka gyara zancenka, ni ban haifi 'ya mai baƙin ƙashi ba. Kar ka sake jawo min masifa da bala'i har cikin ɗakina.
Wannan maganar ba zan taɓa fahimta ba, amma zan je in gaya wa iyayena su zo su karɓa min auren Zainabu a haka.
Sai dai kuwa idan bana raye.
Wani ya so ka hujja ne, riƙe kai mutunci ne, murmushi tukwici ne.
Ka ji yaro da nacin tsiya, matuƙar kuwa kaga ka auri Zainabu sai dai bana raye.
Shi fushi fusata ne, dangogin rai ne.
Kina ina ne munafuka? Fito kin shiga ɗaki kina kuka. Kina ina na ce miki munafuka?
Ai daman na gaya ma suna ta nan. Salamu alaikum. Maza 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 maza. Kwana biyu. Ya school din?
Sannu ku ko?
Normal yawa.
Ya gajiya?
Lafiya.
Abdulmalik ko?
Yes.
Kai daga gani na ka san mun raba hanya da talauci. Kai kuma babban matsalanka a rayuwa kuɗi, domin ko waya kake yi baka cikakken awa 2 sai babu taratsa tsakanin wayarka. Ba sai na yi maka bayani akan wannan ba, na san ka santa. Idan har ka yi nasarar dasa mata soyayya ta a cikin zuciyarta, ni kuma na yi maka alkawarin duk wata ƴa da kake so zan aura maka ita, ko da ko wane ne ubanta.
Eh, ba na tsammanin na yi kuskure a wajen sauraron ka bawan Allah. Ka gane?
3 weeks kawai gare ka domin cika aikinka.
Daga zuciya baki ya kai sako. Ga idaniya.
Abdulmalik kenan. Na tabbata kowaye uban yarinyar da kake so a ƙasar nan, Aminin Allah zai iya aura maka ita. Kowaye ubanta.
Amma akwai sharaɗi guda ɗaya.
Shi fushi fusata ne, dangogin rai ne. Waye kanka ne bai ɗau hukunci ba. To duniya kenan bata san gwani ne ba.
Abdul. Wash. Abdul.
Na'am.
Allah ya ma albarka.
Amin baba. Amin.
Na gode maka.
Amin baba.
Yanzu Abdul, duk abin da kai mun a gidan nan, babu abin da bana jin daɗi a kansa.
Gaskiya ne.
Abdul, na zama 'yar gata. Kome nake buƙata Abdul za ka yi mun. Abu ɗaya ne ba ka yi mun ba Abdul.
To baba.
Yanzu Abdul, a rayuwa ka ce ba ka ƙaunar in ga 'yan jikokina na tahowa daga gidanka suna zuwa gurina. Ina zama ina wasa ina dariya da su Abdul. Ka ƙi aure. Menene ya rage maka? Ko kai ka rage mun da ya hana ka kai aure Abdul? Haba, duk uwa ta gari tana so ta ga ɗanta ya aure kuma ya haihu, kuma a rinka kawo mata ɗan nan gurinta. Kaga za ta rinka jin daɗi. Eh?
Gaskiya ne.
To me yasa baka so kai auren? A faɗa mun. Yo kunya ta za ka ji? Ai ne uwa ce. Ai ba za ka ji kunya ta ba. Ba wacce ka gani wacce ta yi maka, ko a'a kai kana ganin baka isa aure ba. Haba Abdul.
To dama dai ba wani abu ba ne ba, ayyuka ne suka yi min yawa, ga karatu ga kuma wasu abubuwan sun yi yawa.
To amma tunda kin yi magana ba komai. Zan tsaya zan duba idan na kammala abin da nake yi. Akwai yarinyar da nake so mu yi magana, mu fuskanci juna da ita. Sana idan har abin ya tabbata, to insha Allah za mu zo zan miki magana akan haka.
Kowa Abdul ɗina, na gode, na gode ɗan albarka. In ta hadda ina cewa in zuciyarka ba ta gano ma wacce kake so ba. Yau ba sai in nemo maka ba ni wacce zuciyata take so ba. Amma na fi so ka nemo wacce kake so.
Shikenan.
To na gode, Allah ya maka albarka.
Amin.
Na gode, Allah ya ma albarka.
Daga zuciya baki ya kai sako.
Haba Zainabu. Bai kamata a ce kin ɗauki masoyi a matsayin maƙi ba.
Wai me yasa kake so ka shiga cikin rayuwata ne ka tarwatsa min ita?
Zainabu, ba zan taɓa zama mai son kai a cikin lamarinki ba. Ki sani ba ni da wani katabus a kan sanki. Ina so ki dubi zuciyata ko kuma in ce ki dube ni. Wallahi tallahi ban zo gurinki ba da zumar yaudara.
Ba za ka gane ba ne.
Zan so ki ganar da ni.
Dan Allah ka tafi.
Ba zan iya ba. Na saba yaƙi da dukkan abubuwan da suka tunkaro ni wanda za su addabi zuciyata. Amma na kasa yaƙi da soyayyaki wanda a lokaci ɗaya ta shiga cikin zuciyata har ta samu gurin zama na dindindin.
Hakan ba za ta taɓa tabbata tsakanina da kai ba. Na daɗe ina yaƙi da soyayya saboda bata dace da ni ba.
Soyayya ta dace da kowa a cikin duniyar nan, sai dai duk wanda kika gani yana da aji da mataki a cikin soyayyar tasa. Dan Allah, kada ki kore ni a cikin wannan soyayya. Kada ki ajiye min tarihin da ba zan taɓa mantawa da shi ba a cikin rayuwata. Kin ji?
Ka yi haƙuri don Allah.
Kalmar haƙuri a cikin soyayya guba ce. Ba ta samun guri a cikin zuciya mai rauni, musamman ma irin zuciyata.
Tabbas ba zan taɓa yadda da kai ba. Daga ganinka daga birni kake, ba zan taɓa amincewa da kai ba.
Zainabu, menene a birnin da ba za ki amince da ni ba? Na yi alƙawari zan baki duk abin da ke so, matuƙar za ki bani makullin zuciyarki. Kin ji?
Ba zai yiwu ba.
Zainabu, ina so in gana da mahaifiyarki.
Ba ni da kowa a duniya.
Ba zai yiwu a ce kin rayu ki kaɗai ba.
Da gaske nake yi, ka yarda da ni.
Na yarda da ki, amma a gurin wa kike yanzu? Zainabu, tambayar ki nake yi.
Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta san bako.
Barkan ka ne.
Yawa, barkan ki.
Ya kamata a ce zuwa yanzu ka bani lokacinka duk da bibiyar da nake maka.
Ya kamata ki fahimci cewa ba ni da wani saurin zaɓi na soyayya ki ko ƙwayar zarra a cikin zuciyata.
Mamakin kamar me fa? Ai ba a mamaki da cutar da Allah ya ɗaura wa bawa, musamman ma ta so. Ban fahimce ka ba. Ya kamata ka gane girman ƙaddarar da ke cikin zuciyata. Ba ni da gurbin maganinta, matuƙar ba kalmar ka ta so ba.
Da za ki gane, da kin daina takura wa kanki. Kin tirsasa zuciyarki akan ta haƙura da abin da baya santa.
Da za ka taimake ni, da ka taimaki zuciyata, ka taimaka mata da kalma mafi daɗi ko da na ƙarya ne.
Ki gane cewa haɗuwa ta da ni da ki ba za ta taɓa yiwuwa ba.
Ga idaniya ita ba ta san bako.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai me zan yi ne bawan Allah nan ya fuskanci ina son shi?
Shi so halitta ne, wani ya so ka hujja ne, riƙe kai mutunci ne, Murmushi tukwici ne, waye ya tantance wanda shi yake zaune. Shi fushi fusata ne, dangogin rai ne, waye ya kankane.
Haba abokina, yana ta sallama baka amsa mun ba. Na san duk wannan tunanin naka akan Anisa nan, akan Anisa kake yi ko?
Aminu kenan. Kamar ka san meye a cikin zuciyata kenan. Anisa ta shiga zuciyata. Na rasa ina zan sa ta, ina zan sa kaina. Ka gane?
Ina jin ka.
Yasa kawai ka ganin nan na zo na kishin gida nan na zo na ina tunani. Na rasa ta yaya zan bullo ma lamarin.
Allah mai iko.
Dan Allah abokina, ina so ka bani shawara. Yaya zan yi Anisa ta fahimci ni?
Abokina, ai ko da na baka shawara na san ba ɗauka za ka yi ba, domin tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa ka duka. Sai ka san haka.
Abokina kenan. Kar ka ce min haka. Kar ka faɗa min haka. Saboda ka san shi so yadda yake idan ya kamu a zuciya, to ba wani mahalukin duniya wanda ya isa ya cire shi a cikin zuciya. Ka gane? To don haka kawai dai ni yanzu in akwai wani tallafi da za ka min, wani taimako da za ka yi min game da wannan shawarar na buƙata a wurinka, ka bani. Idan kuma ba zan samu ba shikenan sai ka rabu da ni na je na can na ƙarasa.
Abokina, me yasa kake so ka ɗaura zuciyarka abin da ya fi ƙarfinka? Kar ka manta fa yarinyar nan fa har marin ka ta yi. Mari fa, haba, haba.
So ai ni dan ta mare ni ba wani abu ba ne saboda a cikin so ne. Ni ban ga laifinta ba.
So?
Sosai ma kuwa.
Da mari?
Ƙwarai kuwa.
Yarinyar nan fa tana ganin ita ta fi ƙarfin class ɗinka. Ga yarinyar da take son ka har durƙusa ta akan gwiwoyinta tana barar soyayyarka, amma ka yi watsi da ita ka je ka kama wata wacce ba ta san damuwarka ba a rayuwa. Haba abokina.
Dan Allah malam dakata mun. Ya isa haka. Idan ba za ka iya ban shawara abin da yake damuna ba, to abin da nake so da kai ka rabu da ni, ba za ka ɗauko shawarar wata can daban ba wadda kawai kana neman abu kamar buƙatar kanka. Ka gane? To ni ba haka nake ba. Sosai ma kuwa. Don haka ka raba ni ka ga tafiya ta.
Ga idaniya ita ba ta san baƙo.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a, babu kowa ne a gidan?
Ayye laluwaye, ayye laluwaye, roman daɗi.
A'a, ina?
Na'am.
To in ce dai lafiya. Duk da dai ba wannan karan ba ne na farko da na fara ganin fuskar ki da nishaɗi.
Na je gidan su Auwalu. Na sanar da iyayensa matsalarki sun fasa aure. Ba zai aure ki ba.
Na shiga uku.
Yarinya sai dai ki ta suma in gaya miki, amma wannan auren in dai ina raye ba za a yi shi ba. Shakiya baƙar gada. In dai yarinya in gaya miki, in dai ni ce mutuwa za ki yi, baƙar kadara.
Zuciya baki ya kai saƙo. Ga idaniya ita ba ta san baƙo.
Wani irin shashanci ne da rashin mutunci nake gani haka? Baki da hankali ne? Wani irin dabbanci ne wannan nake gani?
Ya bani da shi.
Baki da shi? Wuka zaki ɗauka kina nufin ki caka mata ki kashe ta? Kashe ta zaki? Baki da hankali?
Ya bani da shi. In dai har akan son ka ne.
Lalle lalle kin cika dabba, kin cika mara hankali wadda bata san abin da take ba. Zaki ɗauki wuka akan soyayya ki je ki kashe wata. Wani irin dabbanci ne yake damun ki? Wani irin hauka ne da rashin hankali yake damun ki? Fice min da gani daga nan. Fice na ce.
Ke kuma kar ki yarda mu haɗu sai na ga bayan ki.
Shi so halitta ne, wani ya so ka hujja.
No be out of her sense. Dabba kawai mara hankali.
Shi tukwici ne, waye ya tantance wanda shi yake zaune.
Anisa, dan Allah ina son in sani me yasa kika tsani Abdulmalik ne haka?
Waye ya kankane bai ɗau hukunci ba. To duniya ke.
Anisa, wai dama akan wannan abin kaɗai kika tsani Abdulmalik haka?
Amina kenan, so ma kike ki nuna min wannan zancen duk abin wasa ne? Duk cikin makarantar nan waye bai san clique ɗin guy ɗin nan ba da rashin mutunci, ba su da kirki. Amma har kike yaban Abdulmalik?
No, ba haka ba ne. Ni abin da nake dubawa, ina so ki gane cewa Abdulmalik mutumin kirki ne. Ya taimake ki a rayuwa. A yanzu haka da jininsa kike rayuwa. In ba don taimakon Abdulmalik ba, da a yanzu Allah ne kaɗai san halin da kike ciki.
So kike ki gaya min raina a hannun Abdulmalik yake ko kuma a hannun Allah?
Ko ɗaya. Ki yarda da ni, still Abdulmalik mutumin kirki ne.
Amina kenan, kin dage akan sai kin kare wannan gayan. To, saurare ni ki ji, me zaki iya cewa akan wannan?
Ba girman ki ba ne a matsayin ki na ƴa mace, aga kuma kina faɗa da maza.
Da kyau, dan gidan Malam Shehu Islam, ai dole ka lauya murya ga ka mai abokanaye, ai dole ka kare su.
Ni na faɗa, na ce wannan yarinyar za ta yi daɗin harka, ko akwai abin da zaki niki.
Shikenan, gashi yanzu ya faɗa. Me za ki iya yi akai? Kawai ki ja jiki ki tafi, wannan shine abin da za ki iya akai.
Ba fa wasa yake ba fa. In ba dan na gudu ba, da rungume ni za su.
Anisa kenan. Lokacin da aka yi abin, ina gurin. Domin kuwa duk abin da aka yi ina sane.
Kina gurin?
Ƙwarai da gaske. Kana nufin wai duk abin da muka faɗa nan kaji?
Na ji komai, Amina, dan na kai minti 10 a nan.
To sai me in ka ji? Sai me? Dama ai so nake ka ji, shi yasa na faɗi hakan.
Anisa kenan, kin ga yanzu sai ki janye tsanar da kike masa. Kamata ma yi ki gode masa akan abin da ya miki. Kuma ya zama wajibi ki je ki nemi gafararsa, ki kuma gode masa akan ceto rayuwarki da yayi.
To duniya kenan, bata san gwani ne ba, mara juriya bar shi bai gane hanya ba, kansuwa na ɗoki ba a san dalili ba.
Ke Rukayya. Rukayya, ke ni nake kiran ki a nan.
Ke baiwar Allah, ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba. Kawai kin kira sunana kai tsaye, me ke tafa da ke?
A wasu lokutan sanayya ba ta da wani amfani ko tasiri. Kana iya ambatan sunan mutum a duk lokacin da ka ga dama.
To tafi kanki tsaye akan abin da ya kawo ki.
Kar ki ɗauka kiran sunanki da na yi ko zuwa ƙofar gidanku da na yi, ki ɗauka na san ki. A'a.
Ba ni da lokacin ɓatawa da ke a nan, domin kowane lokaci ina ba wa lokaci muhimmancinsa, kuma ina yin abu akan lokaci.
Me yasa kika zaɓi soyayya ki ta cikin ruwan sanyi bayan ke ɗin mai zafi ce?
Duk da na kasance mai zafi, na fahimci ba komai ake nuna wa zafin rai ba.
Allah ne ya kaddara sai na taimake ki. Za ki nasarar soyayyarki, amma kuwa nasararki ita ce nasarata. Duk wani abu mai daɗi da zafi da wuya ake samunsa. Misali, ki duba zuma. Yanzu ki faɗa min ya kike ji. Kar ki taɓa sakaci ko ja da baya a soyayyar Abdulmalik. Ki sa wuta.
Abdul.
Na'am baba.
Dan Allah dan Annabi zan tambaye ka.
To baba.
Dan Allah, duk duniya yanzu kana da wacce tafi ni?
A'a baba, a'a babu.
Ka gani babu kamar ni. Abdul, na dinga maganan nan, na dinga maganan nan. Kai, Abdul, na jin baka da lafiya. Au, abin ma dariya ya baka?
Allah baba, ni lafiya ta kalau. Normal nake, ba abin da yake damuna ne.
Lafiya kalau Abdul. Amma kullum nake maka maganan aure, nake ta yin magana auren nan. Mun yi zama na ɗaya, mun yi na biyu, mun yi na uku. Ai ina jin yau ma shine na 10 ko?
Ki yi haƙuri.
Lokaci ne insha Allah, wannan ɗan lokaci za ki ji labarin komai, zan zo na sanar da ke ga abin da yake tafiya.
To, Allah ya kai mu lokacin.
Amin.
Allah ya kai mu lokacin.
Amin.
Amma Abdul, ba na jin daɗi da baka da auren nan. Wallahi yanzu wani lokacin ko cikin taro na je, wallahi kunya nake ji. A ce ina da saurayi kamar kai baka da mata. Ai wannan abun kunya ne.
Gaskiya.
Ko da yake dan baka zo da ba ne. Wallahi da da ne kana da shekara 15, wallahi zan kukuta in maka aure.
To ki haƙuri, insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe.
Dan zamani ya zo yanzu ne. Sai in ta kallon ka kana ta tafiya kafi ni tsawo. Ba mu damu ba.
Daga zuciya baki ya kai sako, ga idaniya ita ba ta san bako.
Ya haƙuri da Allah, sannu da wannan lokaci baiwa Allah.
Yawa, sannu.
Dan dakata da Allah. Ji?
Bawan Allah, lafiya?
Lafiya ƙalau 'yan mata. Ba sunana haka ba, sunana Aiman. Ba zan ɓoye miki ba. Tun da na ganki na ji a cikin raina cewa ya kamata ki zama mata a gare ni.
Ba zai yiwu ba.
Me yasa?
Ba zan so ka shiga matsala daga zuwanka ba. Suna na Gobara, kuma duk wanda ya kusance ni ƙona shi nake. Na roƙe ka, ka tafi tun kafin na ƙona ka.
Ba zan iya ba. Wataƙil dalilina ne zan zame miki ruwa ko kuma in ce ruwan da zai zo ya kashe wannan gobarar da kike faɗi. Zan iya zama dalilin da zaki fita daga cikin halin da kike ciki yanzu.
Ba za ka iya ba, ka je abinka kawai don Allah.
Ba to duniya kenan bata san gwani ne ba, mara juriya bar shi.
Allah mai iko, Allah mai halitta. Oh, wace ce kuma ita irin wannan yarinyar da Allah ya halitta haka? Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Amma kuma me dalilin ta na cewa ita ba za ta iya ta'ammali da samari ba? Gaskiya kam. Wato to ko sama da ƙasa za ta haɗe, ba zan iya haƙura da wannan yarinyar ba. Domin gaskiya fi sabilillah wannan yarinyar ita za ta zama cikon numfashi na.
Shi fushi fusata ne, dangogin rai ne, waye kanka ne bai ɗau hukunci ba. To duniya kenan bata san gwani ne ba, mara juriya bar shi bai gane hanya ba. Kan suwa na ɗoki ba a san dalili ba.
Abokina, wannan yarinya ta fiye shi ji da kai, amma kuma tana ɗan burge ni. Saboda yau in ka ganta da farar mota, gobe da baka za ka ganta.
Ah, mutumi na baka da labari ne?
Na me kuma?
Baka san waye babanta ba?
Waye?
Shine kwamishina fa mai ji da kanshi na gama akwai kuɗi a hannunsa.
Kwamishina fa?
Take yadda take so wallahi garin.
A ba da
Me na ku a ciki? Bakin ciki kuke?
Bakin cikin me kuma? Ke
Saboda ita tana hawa motoci, ku ba ku hawa motoci? Wallahi wannan takalmin daga boutique na siye sa. Na rantse da kai wannan takalmin ₦5,000 na siye ta in gaya maka.
Ka ji ba abokina, takalmin masu ban ruwan.
Ai dai magana.
Na ce ki daina bibiya ta, na ce ba na son ki, dole ne?
Ni kuma wallahi ba zan daina bibiyar ka ba, wallahi ba zan daina bibiyar ka da rayuwar ka ba, wallahi ban ga abin da zai hana in daina bibiyar ka ba.
Wallahi tallahi ba za ki taɓa samu na ba, don haka ne miki nisa.
Ai ko bibiyar ka yanzu na fara, don har abadan abadina ba zan daina bibiyar ka ba, kuma duk inda ka je a doron duniyan nan ina tare da kai.
To shikenan, ki ci gaba, ni da ke mu zuba mu gani. Ni da ke shege kan fasa.
Masoyi na kenan. Ai Bari ka ji in gaya maka. Ni cingance wallahi in na makale maka asuma sai dai a maka aski.
Iska na wahalar da mai kayan kara kawai.
Masoyina, ai kullum ina tare da kai.